Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Ci gaban littafin Daren Aure Na kashi na 8. Murmushin yaƙe kawai Hafsa ta yi, kiran Momi ya shigo wayarta, ta yi sallama, Momi ta amsa, sannan ta ce, "Ga direba nan na turo shi, zai zo gidan su Khadijatullahi ya ɗauke ki." Hafsa ta ce, "To Momi." Daga nan suka kashe wayar. Wajen ƙarfe 8 na dare direba ya aiko a kira Hafsa. Ta yi wa Anti Murja sallama, su Khadijatullahi suka raka ta wajen motar, sannan suka dawo. Amatullahi ita ma ta yi wa Anti Murja sallama. Khadijatullahi ta tashi za ta raka ta, ta hana ta, ta ce, "Haba bestie, ba komai, kawai ki zauna ki huta." Daga nan ta fita zuwa gida. A ɓangaren su Jabir kuwa kwance yake akan gadonsa yana ta juyi, abin duniya ya tari ya yi masa yawa, ya san Abba sarai baya taɓa yin magana biyu. A nan take wata dabara ta faɗo masa, wani irin tsalle ya yi tare da sakin wani irin shu'umin murmushi. Tabbas wannan dabara ta yi, kuma ita kaɗai ce zan yi na ƙi auren Tima. Komawa ya kwanta, wani irin bacci mai daɗi ya tafi da shi. Washe gari Inna Larai ce zaune ita da Lado sun gama haɗawa Amatullahi makirci gurin mahaifinta Malam Shu'aibu akan cewa tana fita yawo. Kuma idan ta tafi makaranta ba ta dawowa sai can dare wajen ƙarfe 10, za a zo a yi fakin da mota a sauke ta a ƙofar gida. Hankalin Malam Shu'aibu ya tashi, don haka ya buga sammako ya dawo gidansa. Ko da ya dawo ya tambaya ina Amatullahi, suka ce tana cikin ɗakinta. Ya nufi ɗakin yana kwaɗa mata kira, da sauri ta fito cikin wata doguwar riga a baya. Wata doguwar riga a baya blue color, ta yafa mayafin a baya riƙe da jakarta ta zuwa makaranta, ta yi kyau sosai sai ƙamshi take yi. Murmushi ta yi ta tsugunna har ƙasa ta gaisar da abbanta. Abin da ya ba wa su Inna Larai mamaki, sai suka ga Malam Shu'aibu ya yi murmushi yana amsa gaisuwar da ta yi. Ya yi mata umarnin da ta tashi tsaye, ta miƙe. A nan ya shiga tambayar ta. "Mamana, me yasa idan kin je makaranta ba kya dawowa da wuri sai 10 na dare? Kuma ajiye ki ake a mota, kuma kika watsa wa Larai mai a fuska ita da Lado?" Cikin mamaki ta ce, "Abba na, ni kuma wallahi Abba kullum da wuri nake dawowa, kuma ni da Khadijatullahi muke dawowa a daidaita. Ka san dai bana kula kowane saurayi, kai ma shaida ta ne, bari har in shiga motar wani. Wallahi zan iya dafa Alƙur'ani ban taɓa shiga motar kowa ba, kuma ban taɓa kaiwa 10 na dare a waje ba. Kuma Inna Lare da Lado su ne suka ja duk abin da na yi musu." A nan ta faɗa masa duk abin da ya faru. Ta ƙarasa maganar tana kuka. A nan Malam Shu'aibu ya shiga rarrashin ‘yar tasa har ta yi shiru, ya kama hannunta suka yi hanyar waje. Amatullahi idanuwanta a kansu Inna Lare da fuskokinsu suka canza saboda ba su yi nasarar haɗa uba da ‘yarsa ba, ta san tabbas su ne suka haɗa mata makircin nan, kuma wallahi ba za ta ƙyale su ba sai ta rama. Haka suka fita daga gidan, mahaifinta na riƙe da hannunta. A ƙofar gida suka tsaya, mahaifinta ya kalle ta cike da so da ƙauna. "Mamana, ki yi haƙuri, na san kina haƙurin zama da su Larai. Daman na san ni ba halinki ba ne, amma na san yadda zan shawo kan abin." Hannu ya zira aljihu ya ɗauko tuke ya miƙa mata, sannan ya ci gaba da magana, "Gashi nan ki yi amfani da shi, don ba lallai ki dawo ki same ni ba. Zan koma can kamfaninmu, yanzu ma jira na ake yi." Amatullahi ta karɓa tare da yi masa godiya. Ta nufi gidan su Khadijatullahi zuciyarta fal da farin ciki, domin kuwa ta ji daɗi da abbanta ya ce zai koma. Wannan zai ba ta damar haɗa musu nata makirci, amma kuma ita ba ƙarya za ta musu ba. Akan abin da suke aikatawa a gidan za ta yi musu, ba su san da wa suke zance ba ne. Da wannan tunanin ta ƙarasa gidan su Khadijatullahi, ta tarar ita ma har ta gama shiryawa. Doguwar riga a bayar ta sa iri ɗaya, haka suka yi wa Anti Murja sallama suka nufi hanyar fita daga gidan. Suna fitowa suka yi sa'a sai ga wani mai adaidaita zai fita daga layin, suka tsayar da shi suka shiga. Amatullahi ta ce, "Baba Poli za ka kai mu ta gadon ƙaya." Kasancewar mai adaidaitar tsoho ne, shi yasa ta ce masa baba, ya amsa mata da to. Suna isa Khadijatullahi ta buɗe jakarta ta ɗauko ₦500 wacce ita ke nan da ita. Za ta miƙa mai adaidaitan, Amatullahi ta dakatar da ita da cewa, "To hajiyata, ai sai ki bari in biya ko?" Ta faɗa tana miƙa mai adaidaitan ₦500, tun da daman haka ake kawo su makarantar. Suka shiga makarantar, suna zuwa suka tarar da Hafsa har ta zo. Abin da ya ba su mamaki shine a bayar da Hafsa ta saka komai iri ɗaya da tasu, babu abin da ya bambanta. Ƙarasawa gurinta suka yi, Amatullahi ta ce, "Bestie Hafsi, yau fa kin san mun shiga mamaki sosai." Murmushi ta yi ta ce, "Saboda kayan da na saka irin naku ko?"
Khadijatullahi ta ce, "Wallahi kuwa komai iri ɗaya." Hafsa ta ce, "Ba abin mamaki ba ne ai, saboda tun jiya da muka je gidanku na ga a bayar Khadijatullahi a kan gado. Kawai na ji jikina ya bani ita za ku saka yau, sai na ƙare mata kallo. Allah ya sa na ga kwalliyar jikin abayar, duk da cewa ba duka na gani ba. Shi ne muna tafiya na tsaya na saya a wani supermarket." Murmushi suka yi gaba ɗayansu sannan suka nufi hanyar ajinsu domin an kusan fara lecture. Ba su daɗe da shiga ba malam ya shigo suka fara lectures. Ɓangaren gidansu Jabir, Jabir ne tsaye a gaban madubi yana kallon kansa, ya gama shirinsa tsab cikin wasu kaya, gajeren wando ne wanda ko gwiwarsa bai kai ba, sai wata farar riga wanda a bayanta an rubuta Jabir Ɗantuwa da manyan harufai. Gashin kansa ya kwanta lif sai sheƙi yake. Haka ya fito babban falo, babu kowa a falon, don haka ya nufi ƙofar fita daga falon. Jabir yana buɗe ƙofar falon, Aliyu na fitowa daga ɗakinsa, kallo ɗaya ya yi masa ya ɗauke kansa. Domin kuwa wani irin haushin Jabir ɗin yake ji. Shi kuwa Jabir bai ga Aliyu ba saboda ya riga da ya fita daga falon. Motarsa ya nufa ya shiga, ya ja ta da gudu, sai mai gadi ya yi saurin buɗe masa gate ya fita daga gidan. Waƙar babban mawaƙin Yahudawa ya saka, Ojoro, wanda Omale ya yi, ya ƙure kiɗan yana bin waƙar a hankali. Kulab ya nufa, yana isa farfajiyar kulab ɗin ya tarar da wasu 'yan mata su biyu a tsaye. Fita ya daga cikin motar ya nufi inda waɗannan 'yan mata suke, kai masha Allahu, kyawawa ne ajin farko. Sanye suke da wasu ɗamammun riga da wando, sun yafa wani ɗan ƙaramin mayafi. Ƙare musu kallo ya bai taɓa ganin su a kulab ɗin ba. Yau akwai cilin kenan. Waɗannan daga ganinsu sababbin hannu ne, ya faɗa a zuciyarsa, a fili kuma ya ce, "Hi babes," cikin wata iriyar muryarsa ta shi'uman 'yan bariki. Murmushi suka yi sannan suka ce, "Jabir Ɗantuwa." Bai yi mamakin jin sun faɗi sunansa ba, domin kuwa Jabir ya yi ƙaurin suna gurin iskanci da shaye-shaye. Murmushi ya yi sannan ya ce, "Sannun ku babes, ya kamata ku faɗa min sunayenku domin ni ma na sani." Ɗaya daga cikinsu ta ce, "Sunana Zulaihat, amma za ka iya kirana da Zuli baby." Sai ta nuna ɗayar ta ce, "Wannan kuma sunanta Ummita." Jabir ya yi ƙayataccen murmushi sannan ya kama hannayensu ya cikin otal. Ɗakinsa ya nufa ya buɗe sannan suka shiga gaba ɗayansu suka baje hajarsu a kan gado. Jabir yana kwance a kan gadon, su kuma sun kwanta a jikinsa suna shafa shi tare da kissing ɗin jikinsa. Haka suka yi ta aikata baɗala har sai wajen ƙarfe 5:30 sannan Jabir ya tashi daga kansu Zuli ya yi wanka ya dawo ya fara ƙoƙarin shiryawa. Zuli da Ummita suka matso kusa da shi suka shiga shirya shi. Jabir kuwa wani irin farin ciki ne ya kama shi, tabbas waɗannan 'yan matan sun iya soyayya. Sai da suka gama tsaf sannan ya tashi ya ba su rafar 'yan dubu-dubu ya fita daga ɗaki. Zuli da Ummita murna fal ciki don tun da suke harkar bariki babu wanda ya taɓa ba su 20,000 ma, barantana har a ba su rafar 'yan dubu-dubu. Shi kuwa Jabir ko cikin kulab ɗin bai shiga ba, ya shiga mota ya nufi layin su Khadijatullahi. Wajen ƙarfe 6 daidai aka tashi daga makarantar, su Khadijatullahi suka fito daga aji. Hafsa ta hango ya Safwan a jikin motarsa ya harɗe hannunsa a ƙirjinsa. Yana ta baza idanuwa ya ga inda zai hango Hafsa. Gefensa wani kyakkyawan yaro ne wanda shekarunsa bai wuce shekara 6 ba. Kamanninsa ɗaya da yaron. Hafsa cike da mamaki haɗi da baƙin ciki take nuna wasu Amatullahi gurin da yaya Safwan ɗin yake, ta ce, "Kun ga wancan tsohon azzalumin ya zo tare da ɗansa." Kallonsa suka yi sannan Amatullahi ta ce, "Gurinki ina ga ya zo." Tsaki Hafsa ta ja sannan ta ce, "Wannan kuma shi ya sani." Ya Safwan ya hango Hafsa tare da wasu 'yan mata su biyu, da sauri ya kama hannun Khalid suka nufi gurin da suke. Hafsa ce tsakiyarsu, don haka yana isa gurin ya yi musu sallama, "Assalamu alaikum." Khadijatullahi da Amatullahi su ne suka amsa masa sallamar, "Wa alaikas salam." Suka yi gaba domin su ba su damar yin magana. Hafsat ganin haka ita ma ta bi su da sauri. Khalid ya kama hannun Hafsa yana cewa, "Momi ki tsaya, Abba na zai magana da ke dan Allah." Kallon yaron ta yi kamar za ta ture yaron, sai kuma ta tsaya. Safwan ya ƙaraso inda suke. Ya dafa kan Khalid tare da cewa, "Na gode yarona." Safwan ya buɗe baki zai yi mata magana, ta dakatar da shi da cewa, "Yanzu ina tare da Bestina, ka bari ka zo gidanmu mu yi magana." Ta yi maganar ba tare da ta kalle shi ba, tafiya ta fara yi, Khalid yana biye da ita. Tsayawa ta yi tana kallonsa, ta buɗe baki za ta yi masa magana, Khalid ya riga da cewa, "Momi zan bi ki dan Allah, kar ki ce a'a." Hafsa ta ce, "Ka tambayi abbanka, idan ya barka sai mu tafi." Safwan ya ce, "Haba baby na, ai ke ma Khalid kamar ɗanki ne, don haka za ki iya tafiya da shi, zan zo in ɗauke shi daga nan sai mu yi magana."
Kama hannun Khalid ɗin ta yi sannan ta nufi inda su Khadijatullahi suke don har sun fita daga cikin makarantar. Tana zuwa gurin da su Amatullahi suke ta watsa musu harara sannan ta ce, shine za ku tafi ku bar ni? Murmushi Amatullahi ta yi sannan ta ce, ah mun tsaya, ai dole mu ba ku guri domin a ji daɗin bawa fulawa ruwa sosai. Khadijatullahi ta yi dariya ganin irin yadda Hafsa take hararar Amatullahi fuskar ta a murtuke. Direban Hafsa ne ya zo suka nufi motar gaba ɗaya, haka suka nufi layin gidan su Khadijatullahi suna isa. Tun kafin su fito daga motar Khadijatullahi take bin wata mota mai numfashi da ta gani a ƙofar gidansu, mamaki ya cika zuciyarta. Haka suka fito daga motar bayan sun yi sallama da Hafsa. Amatullahi ta kalli Khadijatullahi ta ce, Besti, yau ba zan shiga gida ba, ki cewa Anti Murja zuwa anjima zan dawo, akwai abu mai mahimmanci da zan yi ne. Khadijatullahi ta ce, to shikenan Besti. Amatullahi ta nufi hanyar gidansu domin kuwa yau su Inna Larai sai ta tabbatar da koya musu hankali. Khadijatullahi haka ta nufi ƙofar gidansu zuciyarta na bugawa. Jabir kuwa yana ganin Khadijatullahi ya buɗe motar ya fito, idanuwansa suka haɗu. Jabir yana mata wannan shi'umin murmushin nasa. Khadijatullahi ta yi baya, zuciyarta tana buga, idanuwanta suka fifito, ƙirjinta ya fara rawa, tana nuna sa da yatsa tana ƙoƙarin kiran sunan Jabir. Jabir ya nufi inda Khadijatullahi take tsaye, idanuwansa a kan cikinta. Na ji an ce wai kina da ciki. Sai kuma yayi wani irin murmushin mugunta tare da ya mutsa fuska sannan ya ce, wayyo ni Jabir, ina da ƙarfin jini, a ce daga kwanciya da mace sau ɗaya har ta harbi ciki ya bayyana. Cikin dakewa Khadijatullahi ta fara magana, kai tsinanne, ka yi gaggawar barin ƙofar gidan nan kafin na saka 'yan jagaliya su yi min yaga-yaga da naman jikinka, shege ɗan gidan shegiya. Ta yi magana cikin zafin nama domin kuwa yau za ta koya wa Jabir hankali. Zai san ita ma ba kanwar lasa ba ce. Jabir ya kalle ta sosai ya ga irin hucin da take kamar tsohuwar zakanya, ya sheƙe da wata iriyar dariya sannan ya ce, duk ki gama zagina, kar ki ga na zo nan ƙofar wannan matsiyacin gidan naku, ki ce za ki yi min rashin mutunci. Ai kin san waye Jabir kuma kin san ba ƙaramin aiki na ba ne, wallahi yanzu a gaban ku cakan 'yan layin naku na yi miki abin da ya faru a ranar Asabar 26 ga watan March, ƙarfe 1 zuwa 2 na dare. Wani irin azababban mari ta wanke shi da shi hagu da dama. Sai da ta jera masa sau 5 sannan ta fara magana, eh tabbas na san waye kai. Kai ɗin ba kowa ba ne in ban da dabba, kuma ka sani idan a wancan ranar kayi min ba yadda zan yi, to yanzu baka isa ba Jabir, ni ma ɗin nan da kake gani na ba ƙaramar tantiriya mara mutunci ba ce. Wallahi Jabir na tsane ka, na tsane duk abin da ya dangance ka. Jabir idan baka bar nan ƙofar gidan ba zan iya kashe ka. Magana take cikin wani irin yanayin baƙin ciki, muryarta duk a shashshaƙe. Jabir ya ji matuƙar jin zafin marin da Khadijatullahi ta yi masa, domin kuwa tun da yake babu wanda ya taɓa marin shi. Cikin zafin nama yake nuna Khadijatullahi da yatsa yana cewa, ba ni kika mara ba, wallahi ki jira za ki ga abin da zai biyo baya, kuma ki rubuta ki ajiye, ni Jabir zan ƙara aurenki a karo na biyu, kuma sai na yi miki abin da ya fi abin da na yi miki a baya. Yana faɗar haka ya nufi motarsa ya buɗe zai shiga, ya ji maganar Khadijatullahi. Lalle Jabir, sai yau na tabbatar kai kafi dabba ma. Wa za ka aura? To ina mai tabbatar maka ni Khadijatullahi na fi ƙarfinka. Sai dai ka auri wannan shashashar uwar taka, domin ita ce daidai kai. Banza a jawo da ƙiƙi, kuma insha Allahu sai ka yi mutuwar da sai an tattaro naman jikinka, sai ka yi mutuwar da ba za a iya gane gawarka ba. Na tsane ka, shege mai halin tumaki. Tana gama faɗar haka ta shiga gida da gudu tana kuka. Jabir kuwa murmushi yayi domin kuwa ya san yana zuwa gurin waɗannan kawunan nata ya ba su kuɗi, dole ko tana so ko ba ta so a ɗaura auren. Ya shiga motarsa ya ja ya nufi gidansu kawun Khadijatullahi. Ko da ya je ya ga gidan gaba ɗaya an ruguje shi. Nan ya tambayi wani saurayi kan me ya faru aka ruguje gidan kuma ina mutanen gidan. Nan saurayin ya faɗa masa duk abin da ya faru sannan ya ɗora da cewa yaran gidan kuma tun ranar da aka kawo gawar kawu Sani suka tattara suka bar garin, babu wanda ya san inda suka je. Yana gama sanar da shi ya juya ya yi gaba. Jabir ya daki motarsa, yanzu shi kenan sai ya auri Tima. Damar abin da ya so shine ya samu a mayar da aurensa da Khadijatullahi. Hakan nan zai sa ba zai auri Tima ba. Gashi duk shirin da yana neman ya ruguje, haka ya shigo motarsa ya nufi gida zuciyarsa cike da tashin hankali. Yana zuwa gidan ya tarar gaba ɗayansu suna falo, Abba sai zagaye-zagaye yake a falon. Kallo ɗaya za ka yi masa ka tabbatar yana cikin fushi, ga Hajiya Asiya a gefe sai kuka take ita da Nihal.
Saboda yau Alhaji Mansur tun da ya tashi ya tambaya ina Jabir, Aliyu ya ce ya gan shi ya fita. Nan ya saka Hajiya a gaba yana mata bala'i akan ita ta saka shi akan wannan tarbiyyar. Kuma yake shaida musu cewa aure zai ƙara domin ya samar wa 'ya'yansa uwa ta gari, shine suke ta kuka ita da Nihal. Shahida da Aliyu ba su ji haushi ko baƙin ciki ba, domin kuwa sun san tabbas abbansu yana buƙatar macen da za ta kula da shi, saboda mami san bata damu da kula da shi ba, ita dai kawai tana zaune da shi ne saboda yana da kuɗi. Jabir tun da ya yi musu kallo ɗaya ya watsar, haka ya nufi ɗakinsa yana cika yana batsewa kamar zai fashi. Abba ya ƙare masa kallo daga sama har ƙasa, wai a ce wannan ɗansa ne yake irin wannan shigar ya fita waje, sai ka ce tsohon shaiɗani. Cikin zafin nama ya nufe shi gadan-gadan, ya jawo shi ya kifa masa mari wanda har sai da ya rasa ganinsa na tsawon daƙiƙa guda, ya faɗa kan kujerar da take kusa da kujerar da Aliyu yake zaune. Abba ya ce, "Dan ubanka ina ka je tun safe sai yanzu ka dawo?" Jabir ya ɗago ya kalli mahaifinsa da rinannun idanuwansa ya ce, "Kulab na je kuma." Ai jin wani sabon marin da ya ji a fuskarsa ya sa ya shiru da maganar da zai ƙarasa, haka Alhaji Mansur ya rufe shi. Aliyu ya tashi ya riƙe Abban yana ba shi haƙuri. Shi kuwa Jabir tashi ya yi sai da ya kusan shiga ɗakinsa ya juyo ya kalli mahaifin nasa ya ja tsaki tare da tofar da yawo. Nan fa Alhaji Mansur ya fusata yana ƙoƙarin fusge riƙon da Aliyu ya yi masa. Amma Aliyu ya riga ya riƙe shi sosai. Jabir ya shiga ɗakinsa ya saka mukulli. Abba ya ce, "To wallahi ka shirya, goben nan za a ɗaura aurenka da wannan karuwar yarinyar, shege gantalallen banza, ɗan iska mara kunya mara tarbiyya." Jabir duk ya ji abin da mahaifinsa ya ce dan da ƙarfi yake magana. Kwanciya ya akan gado yana tuna maganganun da Khadijatullahi ta faɗa masa, "Na tsane ka, insha Allah sai ka yi mutuwar da sai an tattaro naman jikinka, sai ka yi mutuwar da ba za a iya gane gawarka ba." Bai san me ya sa ba maganar ta tsaye masa a rai, kuma ya ji son cikin da Khadijatullahi take da shi a zuciyarsa. Tsaki ya ja tare da cewa aikin banza, haka ya ci gaba da sake-sake a cikin zuciyarsa. Abba kuwa da ƙyar Aliyu da Shahida suka lallaɓa shi ya shiga ɗakinsa. Su ma suka shiga nasu ɗakin, Mami da Nihal kuma abin duniya duk ya ishe su. Haka dai su ma suka nufi nasu ɗakin, kowannensu zuciyarsa cike da baƙin ciki da tashin hankali. Masu sauraro, za mu dakata a nan cikin wannan ƙayataccen littafin naku mai suna Daren Aurena, wanda 'yar mutanen Zazzau Nana M. Sha'aban ta wallafa. Awal Asa har kullum ni nake karanta muku, nake cewa mu haɗu a wani jikon.